Abdul, wai har yanzu ba za ka ji magana da nake yi maka ba? Wai me yasa da yawan ku kuna ɗaukar lokacin azumi kamar lokacin soyayya, lokacin ɓata lokaci magana da 'yan mata? Ka gane cewa yanzu lokaci ne na neman lada. Aikin lada duk ƙanƙantar shi yanzu ba a rena shi ba. Amma kai tun ɗazu da ka zauna sai waya kake, waya kake, waya kake, haka gobe ma kuma za ka ɗora waya. Dan aikin lada kaɗan da za ka yi ka samu lada a cikin wannan lokacin ka kasa yi. Waya, waya, wai ku samari lokacin faifayawa ko? To wallahi ku gane, wallahi wannan lokaci ne da za ka tsaya ka dinga neman lahirarka. Ko yaya ne, ko yaya ne, Allah shi ka tsira da wani abu. Amma waya, waya, waya. Ka gane shi fa watan azumi, watan Ramadan, watan azumi, wata ne wanda za ka ringa neman lada komin kankanta shi. Komin kankanta shi watan Ramadana ba ruwan shi da kankantar ladanka. Allah zai baka, ya biya ka kuma ka je ka samu abin da kai ranar gobe kiyama. Amma kai ka zo waya, waya kake mata, waya kuke, waya kuke, waya kuke. Me kake ce mata ne? Me kake faɗa mata? Kana faɗa mata dangane da azumin Ramadan ɗin ne ko kuma kana gaya mata ne saboda soyayya kawai? Eh? To dan Allah ko ya kamata gane, kai abokin shi kai ma ka dinga ba shawara. Watan Ramadan wata ne na neman lada, ba wai wata ne na zauna a ringa waya da ƴan mata ba. Bata maka lokaci kawai za su. Dan Allah kun ji ko? Ku gane watan Ramadan wata ne na neman lada. Watan Ramadan yana da fa'ida sosai. Kun ji ko? Allah ya shirya.